Ƙarƙashin wakilin mai girma gwamnan jihar Katsina, wanda chief of staff na gidan gwamnatin jihar Katsina yake wakilta a wannan wuri. Kuma abin da ya kawo mu a wannan wuri, kuka ji haɗi na gwamnati da na jam'iyya, shine abubuwan da muka daɗe muna jira a jam'iyyance da kuma a mutunce da kuma a karamce a jihar Katsina gaba ɗayanta. Yau Allah ya amsa addu'a, ya kuma yarda da ita wannan addu'a a zamanin adalin gwamna Alhaji Dikko Umar Radda, wanda ga Radda ga Dutsin-Ma. Yau shi ma tsohon gwamnan jihar Katsina, wanda ya shekara 8 yana gwamna, da tawaga ta yi aka zo domin ya anshi kati na jam'iyyar APC.
Ya ce ya taɓa. Ya can wani wanda ya jata. A tana yi wannan, tana yi microphone ne.
Ina jere? Dan buɗa mashi.
Ba nan bane, shi wancan da ya dawo.
Kamar yadda na ce, wannan rana ita muka daɗe muna jira. Ana yaɗa jita-jita da can tun kamin zaɓe da sauran hudumomi. To amma yau ƙurungus kan kusu, magana ta riga ta ƙare. Mai girma tsohon gwamna Alhaji Ibrahim Shehu Shema ya shiga jam'iyyar APC daga mazaɓa ta yi ta Shema a garin Dutsin-Ma, Dutsin-Ma Local Government. Shi ya sanya tawagar jam'iyyar
Wallahi abin da na guda.
Suka sa aka tasa na 'yan siyasa, suka sa aka tasa. Wallahi caji. Wallahi caji.
Taɓa bani problem tun da
Caji ne.
Yawa. Telephone number. Sauke wannan.
Abdulaziz. Ina Abdulaziz? Ina Abdulaziz ba shi.
Ne ko magani da Allah. Sauke wannan. Sauke wannan.
Wannan in ka sauke ta za ka ba ajiya.
Gashi nan. A office ɗinmu. Ina kayan mu? Yawa. Sa su aljihu.
To, kamar yadda muka ce, tarihin jam'iyyar APC a jihar Katsina ba zai cika ba da irin wannan ranar sai an sanya ta dole. Sanata mai girma tsohon gwamna wanda ya shekara 8 yana yi, ya shigo cikin jam'iyyar nan a daidai lokacin da ake ƙara buƙatar 'yan jam'iyyar APC, musamman lokacin da jam'iyyar APC ke shirin zaɓen ƙananan hukumomi da abin da ya kamata a ci gaba yi da jam'iyya. Mai girma adalin gwamnan mu, sai godiya ga Allah a lokacin ka tun yanzu kayan awo ƙasa PDP a yi da rugurguje ta yi da rusata. Ko ka da tsuntsu ba ka cin shi da gashin shi, ko ka ce shi maka zane, to sai tsohon gwamna ne kai ko baka yi gwamnan ba. Saboda haka nan mu yau rana ta farin ciki a jam'iyyance, muna murna, muna ta mai karamar hukumar Dutsin-Ma da jihar Katsina baki ɗaya murnar tabbatar da tsohon gwamna a lokacin Dikko Umar Radda a cikin jam'iyyar APC. Muna ƙara godiya ga Allah. Mu ma gode ma Allah, mun san dubun suna tare. Kuma wannan abin da aka yi, an yi shi ne a wadin shi, kuma sai mun zai da duk da wasu lalurori da suka sanya da shi da gwamnan a yanzu aikin da ake na ƙasa bai kai su iso nan ba, kuma ga mutane an daɗe ana jira, sai ya sanya shi shugaban jam'iyya ya zo da kanshi da sauran shugabanni. Na biyu, shi ne girma gwamna ya turo aminin shi, amintaccen shi, Jabir Tsauri, domin wakiltar shi a wurin wannan taro da sauran kwamishinoni. Muna yi manyan baki barka da zuwa, kuma za mu ci gaba da abin da ya fara mu. Mai girma shugaban jam'iyya, bisa ga umarninka zan kira sakataren jam'iyya wanda ya daga wannan karamar hukuma domin ya yi jawabi na barka da zuwa ga baki, sannan mu ci gaba daga abin da ya tara mu. Mai girma sakataren jam'iyya na jihar Katsina, ga dama za ka yi baki barka da zuwa kafin mu zo ga maganar duka kati.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, Alhaji Muhammad Sani Ali. Mai girma shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Katsina, Alhaji Jabir Salisu Tsauri. Sauran kwamishinoni da suke wannan wuri, jigajigan jam'iyyar, shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, sauran manyan mutane, dattawa, matasa, mata da suka hallara wannan gagarumin biki na sada mai girma tsohon gwamnan jihar Katsina, Alhaji Ibrahim Shehu Shema, da katin jam'iyya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan rana, rana ce ta farin ciki, gagarumar rana ce wadda dukkan wani wanda yake cikin jam'iyyar APC a karamar hukumar Dutsin-Ma da jihar Katsina gabaki ɗaya, rana ce ta farin ciki, musamman wannan babban kamo da koma ta jam'iyyar APC ta yi na tsohon gwamnan jihar Katsina, Alhaji Ibrahim Shehu Shema. Wannan baki da suka halarci wannan wuri, muna yi muku maraba. Kamar yadda muka zo wannan wuri lafiya, Allah sa mu gama wannan taro lafiya. Wannan rana, rana ce wadda musamman mu da muka daɗe ana ta gwagwarmaya da mu a ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, Allah subhanahu wata'ala ya sanya waɗannan mutane suka gane cewa lallai tafiyar da muke yi ita ce tafiya ta gaskiya, ita ce tafiya ta nasara. Suka taho, muka taho gabaki ɗaya mun dunkule a wuri guda domin tunkara al'amari guda ɗaya, shine tabbatar da adalci. Alhamdulillahi, muna yi ma mai girma gwamnan jihar Katsina da ke Dikko Umar Radda a bisa karamci da mutunci da ya nuna cewa shi ma ɗan ƙaramar hukumar Dutsin-Ma ne, ya zama wajibi a zuwa waye gari a tabbatar cewa babu wata jam'iyya mai numfashi a ƙaramar hukumar Dutsin-Ma sai jam'iyyar APC canji. Wannan rana, rana ce gagaruma. Alhamdulillahi, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu domin tabbatar da cewa mun kawo ci gaba a jihar Katsina, a ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, a mazaɓar Shema, a Najeriya ma gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan shine jawabi na sakataren mu na jam'iyyar APC na jihar Katsina, kuma ya wakilci shugabannin jam'iyyar APC na karamar hukumar Dutsin-Ma. Wa'anda tunda akwai sakataren, shi ne mai high ranking officer, ya sanya da wasu chairman local government, chairman ɗan state exco da sauransu. Sakataren mu na jam'iyya wakilta ya yi wa baƙi barka da zuwa. Abu na biyu, tun da kati muka zo a ba da, sauran jawabai da sauran maganganu da sauran duk abin da za a yi na al'adar siyasa za a yi ta lokacin da Barista Ibrahim Shehu Shema da mai girma Alhaji Dikko Umar da suke wuri, lokacin za a cashe, za a kuma tabbatar cewa yanzu da sanarwa za ta yi ta duniya, Barista Shehu Shema ga kati an bashi daga mazaɓatai, kuma wanda ya ansa shi ne mai girma Dikko Umar Radda. To wakilin mai girma Dikko Umar Radda shi ne shugaban ma'aikata, shugaban gidauniyar Lamido Foundation na jihar Katsina, kuma Lamido na farko na gidan sarautar Sarkin Katsina, wanda shi zai anshi wannan kati a madadin mai girma gwamna Dikko Umar Radda wanda kake wakilta, wanda in ka ba Dikko Umar Radda, shi kuma zai danka shi zuwa ga mai girma tsohon gwamna wanda ya gada tsawon shekara 8, ya gama lahiya da ƙarfin jikin shi da komi. Shi ma muna da duk watan alheri, Allah sa ya gama lahiya nan da shekara 8, wanda ya gaje shi kuma Allah sa daga cikin mu ne. Mai girma, ga wata chairman da sakataren jam'iyya na APC na Dutsin-Ma, da wata chairman ɗinka na Shema, da sakataren jam'iyya na jihar Katsina, za su miƙa ma Lamiɗan Katsina kati na jam'iyyar APC wanda za ka ba mai girma gwamna. Shi ko mai girma gwamna zai ba Barista Ibrahim Shehu Shema cewa ya shigo jam'iyyar APC, kuma shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina shi ya anshe shi gaba ɗaya. Mai girma, ka ba wacce ma sakatare su ba hannun sakatare nan, wacce ma ɗan huta makami. To zai miƙa ma Lamiɗan Katsina, Lamiɗan Katsina.
Barista!
Shi ne.
Barista! Ahmad kai ne magana da Allah.
To ga wacce chairman na jihar Katsina, wacce chairman na Shema Ward ya miƙa ma shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina. Shi kuma shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina zai miƙa ma Lamiɗan Katsina wanda ke wakiltar duk a wannan wuri. Ga kati na Ibrahim Shehu Shema. Shehu Shema ya zama ɗan jam'iyyar APC. Da mu da su ɗan kaɗan hazabibi da muka kawo jam'iyya muka rage cikin ta da shi da sai man duka ɗaya muke a jam'iyyar APC. Ya yanzu kati, muna ma juna fatan alheri kamar yadda sakataren jam'iyya ya ce. Saboda haka nan ga lamba katin shi, Lamiɗan Katsina ya ansa. Mai girma Lamiɗan Katsina ya ansa. Zan kira shugaban jam'iyya na jihar Katsina domin minti 1 ko minti 2 ya tabbatar da cewa shi ya ba da kati ga tsohon gwamna wanda ya ansa daga yau ciyaman ya ba da kuma ya ba wakilin gwamna. Mai girma shugaban jam'iyya, 'yan jaridu an sai a ganka don a haska a tabbatar ma duniya cewa sai mai ɗan jam'iyyar APC ne. Darajar mu, mukamin mu da sauran duk abin da ake mana jam'iyyar APC ya kamata a yi mashi. Mai girma shugaban jam'iyya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma wakilin gwamnan jihar Katsina, shugaban ma'aikata na gidan gwamnatin jihar Katsina, Honorable Jabir Salisu Tsauri, mai girma shugaban mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, tare da dukkan shugabannin jam'iyya na jiha da na ƙananan hukumomi da na ward, mai girma mai masaukinmu, shugaban ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, Alhaji Kabir Shema, masu girma kwamishinoni da special advisors na wannan jiha tamu, mai girma ɗan majalisa mai wakiltar Dutsin-Ma, irin malam, masu girma ciyamomi na ƙananan hukumomi na wannan constituency da suka samu halarta wannan wuri, masu girma 'yan majalisa, 'yan majalisar dokoki wanda suka samu halarta wannan wuri, iyayen jam'iyya, jigajigan jam'iyya, jama'ar wannan ƙaramar hukumar Dutsin-Ma da dukkan sauran baƙi maza da mata, 'yan jarida, jami'an tsaro, assalamu alaikum. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komi, Wanda ya nuna mana wannan rana, rana waɗanda suke cike da ɗimbin tarihi a jam'iyyar APC. Rana ce wanda wannan jam'iyya ta muke alfahari da ita, rana ce mai ɗimbin albarka a gare mu. Yau a wannan rana ita ce mai girma tsohon gwamnan jihar Katsina, His Excellency Ibrahim Shehu Shema, ya dawo wannan jam'iyya ta mai ɗimbin albarka. A gaskiya hakika muna alfahari da wannan rana. Rana ce mai ɗimbin tarihi a wannan jam'iyya tamu, rana ce wadda muke jin daɗin ta, muke cike da farin ciki da murna, rana ce da muke dukkan wani abin da aka sani wanda ta faranci a wannan jam'iyya ta mai ɗimbin albarka. Ina so yi amfani da wannan dama in miƙa godiya ta musamman ga shi mai girma gwamnan jihar Katsina, a Malam Dikko Umar Radda PhD, da tsohon gwamnan jihar Katsina, mai girma Right Honorable Aminu Bello Masari, bisa irin ƙoƙari da suka yi na zawarci na wannan bawan Allah, His Excellency Alhaji Ibrahim Shehu Shema, ya dawo da dawowa na jam'iyya tamu. Hakika mai girma tsohon gwamna ya faɗa mana cewa adalci da ganin ya kamata da kuma ganin cewa babu inda yanzu ya kamata ya koma ya harkar siyasa ta irin wannan da ya wuce irin wannan jam'iyya ta APC. Lalle ya tabbatar mana da cewa jam'iyyar APC ita ce jam'iyya a wannan jiha, babu sauran wata jam'iyya a wannan jiha in ba APC ba. Kuma ya tabbatar da cewa ya gamsu da irin duk tsare-tsare da shugabanci na mai girma gwamna da dukkan wani abin da ya shafi shugabanci na jam'iyya a wannan jam'iyya ta ta APC. Don haka ya ce ya amince zai dawo wannan jam'iyya ya ba da gudunmawar shi gurin ci gaba da zai ci gaba da ba da gudunmawa gurin ci gaba da gina jihar wannan da jam'iyya gabaki ɗaya. Ina son amfani da wannan dama in miƙa godiya ta musamman ga mai girma tsohon gwamnan jihar Katsina, Excellency Alhaji Ibrahim Shema. Muna tabbatar mishi da cewa mun amshe shi hannu biyu biyu, muna tare da shi, za mu kanmu za mu yi biyayya a gare sa, za mu yi tabbatar da adalci tsakanin mu gare shi da gaskiya. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Ina so amfani da wannan dama, dukkan wanda suka samu halartar wannan guri, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya a jihar mu da ƙasar mu gabaki ɗaya. Jama'a, mun gode.
Shi ne jawabi na mai girma shugaban jam'iyyar mana APC, Alhaji Sani Ali Ahmed Daura, wanda ya bada katin jam'iyya a madadin wacce mai ga wakilin mai girma gwamna, shugaban ma'aikata na gidan gwamnatin jihar Katsina. A bisa al'ada, mu da yake musulmai ne, kuma ko da ɗaurin aure aka je, idan aka ce ka je ka an san wani iri, idan ka an sa limai ya kawo ma sharadi, ya kawo ma abu cikin maganganun nan da ke an sake cewa to in na je zan gaya ma ango ga abin da aka ce. Ya ba da kati ga wakilin gwamna, ya kuma gaya mai duka abin da zamu yi na biyayya da ladabi da girmamawa gare shi. To wanda ya anshi kati a madadin mai girma gwamna, shi za mu zo mu ji da ya ansa in ya je a madadin inda ya ansa, tunda shi ne wakilin mai girma gwamna. Kuma ko da gwamnan ya zo da kanshi, irin wannan sharadi za mu ji mai jam'iyyar APC shugaban mai bashi to in ya je zai ambata irin abin da shugaban jam'iyya ya gaya mai. Na biyu, shugaban gidauniyar Lamido shi ke wakiltar gwamna, ko kuma shi ne gwamna a wannan wuri, ba yau ba, ba jiya ba. Duk wanda ka ga an ce chief of staff ko ga shugaban kasa, ka san aminin shi ba, balle a jihar Katsina. Duk wanda kake wani labari ya dai maganganun rashin gamo, amma Jabiru Tsauri wakilin gwamna ne a wannan wurin, kuma shi ne gwamna mai girma. Amma da ne ka jam'iyya uwa ce, ka ji aiken da uwa ta ma, muna son mu ji aiken kai kuma da in ka za ka bani sako zan mu san ka cika alƙawari. Mai girma chief of staff, shugaban gidauniyar Lamido Foundation, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, Alhaji Sani Ali Daura, mataimakin jam'iyyar APC na jihar Katsina, amini na, abokina, Gani nan bari nan Bala Abu Musa. Sakataren jam'iyyar APC na jihar Katsina, abokina, kuma 'yan Dutsin-Ma suka ce ɗan kaɗan mai yaji, Barista Kullum Namadi, sauran shugabannin jam'iyyar APC na jihar Katsina, shugaban ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, shugaban ƙaramar hukumar Kurfi, 'yan majalisa na Dutsin-Ma da na Kurfi da sauran abokan da suka rako su, 'yan majalisar zartarwa ta jihar Katsina na mai girma gwamna, kwamishinoni da special advisors da suka rako mu nan wurin, jigajigan jam'iyyar APC na jihar Katsina da na Dutsin-Ma Federal Constituency da suka rako mu nan wurin, sauran jama'a, 'yan jaridu maza da mata, assalamu alaikum. Yau 2 ga watan Mai 2024, ranar Alhamis, yau a Dutsin-Ma ga shi mun kawo tarihi inda shugabanmu, haziƙin lauya, ingantaccen shugaba, adali, wanda ya shirya abubuwan alheri a nan jihar a lokacin da ya gwamna shekara 8, fari mai farin aniya, Barista Ibrahim Shehu Shema, ya shigo jam'iyyar APC. Wannan ba ƙaramin alfahari ba ne ba, ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Ya turo ne, ko ce gwamna ya turo ne a madadin shi wanda ya shigo wannan jam'iyya, shugaban mu Ibrahim Shehu Shema, mu karɓar mashi rajista wadda kowa ya ganta gata, wadda shugaban jam'iyyar APC ya damƙa mana na abin nan da 'yan damin muke cewa duk sharuɗin da mai girma shugaban jam'iyya ya gindaya, to mun ɗauka, na ɗauka mashi, zan kuma shaida mashi. In tabbatar muku haka Allah, Barista Shema lauya ne, ya san ƙa'idojin nan, kuma na tabbatar muku haka Allah zai kiyaye. Amma in Allah ya sa mun koma Katsina, dama ni wakili ne, ɗan aike ne, da duk tawaganan da muka zo za mu ranka mu je mu samu mai girma gwamna da muka mashi wannan girma shi shugaban jam'iyya da sauran mukarraban jam'iyya da shi kwamishinoni da 'yan majalisu da chairmomi. Za mu je mu samu gwamna, sauran jama'a ko mu da jam'iyyar. Dama can tare muke, mun yi ta can jam'iyyar shi ta PDP, kawai riga shi muka shigowa, yanzu ya biyo mu. To kamar an zauɗa ne, an kuma ƙara zauɗawa, an dawo gurbi da daidai. To da Allah za mu miƙa mashi kamar yadda sharɗi ya nuna, kuma zan amfani da wannan dama da yi godiya a madadin gwamna, a madadin shi tsohon gwamna Ibrahim Shehu Shema, yadda ita waɗin Shema da ƙaramar hukumar Dutsin-Ma da ƙaramar hukumar Kurfi da al'ummar ta duka baki ɗaya, yadda suka zo suka fito aka yi wannan ɗan kware-kwaren biki na an sa rajista, duk da ba a shaida ma mutane ba, amma jama'a kun ga ɗan mutane da suka fito. Ina ga a ce an yi gangama duka baki ɗaya. Rada za mu lako shi zuwa Dutsin-Ma, za mu gaya ma kowa da mutanen Katsina Central da na Frontier can wajen su Bala Abu da Daura Zone, duka jihar baki da za mu zo nan wurin Allah da mai mashi murna ya dawo gida. Ubangiji Allah shi taimaka mu, Allah shi mai da kowa gidansu lahiya. Ubangiji Allah kuma shi ƙara kwantar mana da ƙasar mu lahiya. Waɗannan hitutun da ke faruwa, Ubangiji Allah shi ƙara ba mai girma gwamna nasara ya ci ba dunin waɗannan miyagu azzalumai waɗanda ba san Allah ba. Allah Ubangiji ya ƙara shige musu gaba domin albarkar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.